IPO.
Yallaɓai sir.
Me ake ciki game da batan yaron Alhaji Yakubu kafin gwamna?
To, mun je mun yi bincike a gidan, sai muka taho tare da mai gadi da masu aikace-aikacen gidan.
To, wane information aka samu zuwa yanzu?
To, har yanzu dai ba wani bayani a kansu, suna nuna cewar ba su san ma abin da ke faruwa wasu.
Dole ne a faɗaɗa bincike. Cikin awa 24 nake so a gano inda jaririn nan yake.
To yallaɓai, ga list ɗin mutanen da suka ziyarci gidan daga haihuwar jaririn zuwa ɓatan nasa.
Okay. IPO, yanzu duk waɗannan mutanen an tuhume su?
Da an tuhume su yallaɓai, kuma suna nuna cewar suna da gaskiya ne akan abu.
IPO.
Ranka ya daɗe.
Ina so a ɗan ƙara tsaurarawa. Wataƙila akwai wata gaskiya da suke ɓoyewa. Ka ji ko?
Ok, thank you sir.
Yawwa.
Permission to carry on.
Carry on.
Assalamu alaikum. Ku yi haƙuri Hajiya, na baku kuna ta jira na.
Ba damuwa likita.
Ke ce ba lafiya ne ko Yasmin ce?
Ba ni ba ce likita. Yasmin ce. Wata matsala ce ta samu da mu likita. Shi yasa nake neman taimakonka da ka taimaka mana.
Wace irin matsala ce Hajiya?
Yasmin, fita waje ki jira ni.
Ina sauraron ki Hajiya.
Taimako nake so ka yi min likita. Kuma ko nawa kake so zan baka.
Kowane irin taimako na kike nema Hajiya, zan iya miki inda ya shafi fanni na. Ki sani fa shekara 7 kenan ina matsayin likitan ku.
Likita, ciki nake so ka fitar wa Yasmin.
Ciki kuma? Yaushe Yasmin ta yi aure ban sani ba.
Ba aure ta yi ba likita. Wata ƙaddara ce ta ratsa mana. Shi yasa nake neman taimakonka. Don Allah ina so ka cire mata cikin nan. Likita, ba tare da kowa ya sani ba.
Ki yi haƙuri Hajiya. Ba na ɗaya daga cikin da likitocin da suke zubar da ciki. Ki sani Hajiya, shi abortion yana da matuƙar hatsari kuma hukunci ne mai tsanani ga duk wanda yake aikata wannan aiki na zubar da ciki a dokar ƙasa.
Haba likita, ko ba ka yi ya kamata a wannan lokacin ka fara. Duk kuɗin da kake da buƙata likita zan baka.
Ba magana ce ta kuɗi ba Hajiya, magana ce ta bana yi.
Yanzu likita ba za ka taimaka mana ba?
Taimako ɗaya zan iya miki. Zan haɗa ki da wanda zai iya miki wannan aikin.
Yawa likita, a ina yake?
Gashi. Sunansa ne, adireshinsa yana sama.
Ka tabbata a yau zai mana?
Na tabbata zai yi miki tunda aikinsa ne.
To likita, na gode.
Ba damuwa.
Amma likita, wannan maganan ta zama sirri tsakanina da kai, daga ni sai kai. Ba na son kowa ya ji wannan maganan.
Ba komai Hajiya.
Kawo ruwa. Duba waya ta yake kira na.
Dr. Gali ne sa.
Hello, doctor.
Hello, ranka ya daɗe.
Kana lafiya? Doctor, ya kai shiru? Dakta, magana fa nake yi, ina riƙe da waya.
Dama game da iyalinka ne.
Me ya faru da iyalin nawa?
Eh, sun zo yanzu da ita da Yasmin. Yasmin ɗin ɗauke da juna biyu. Tana maganar sai a yi mata abortion. To amma ni ban yi ba gaskiya. Amma dai na ba ta adireshin wani da za ta je ta samu. Shi yasa na kira ka domin in sanar da kai halin da ake ciki.
Likita.
Hajiya.
To amma allurar da za ka yi mata ba za a samu wani matsala ba ko?
A Hajiya, wace matsala kuma? Hajiya, wanda fa ya turo ki ɗin nan fa ya san cewa na ƙware a wannan aikin. Wannan aiki na ne fa. Ba wani matsala da za a samu.
Kamar wani lokaci kake ganin za a gama mu tafi gida?
Eh to, wannan aikin fa kwata-kwata na ga yau za a iya sallama ta, sai dai kawai idan da ko kaman bleeding haka ko ɗan ciwon ciki shine za ta iya kaiwa gobe. Maximum dai jibi gaskiya.
Kuma ni ina ba da shawara ma, why not mata wankin ciki man an gama.
Likita, ‘yar hawa budurwa za a yi wa wankin ciki? Ciki kawai na ce ka zubar mata, ba wankin ciki ba. Ciki na ce ka zubar mata.
To Hajiya, shikenan, ina ganin kawai a bani da ni in ci gaba da aikina, muna ɓata lokaci.
Yasmin, ki kwantar da hankalinki. Ya ce ba za ki ji zafi sosai ba.
Mr. Man, ya za ka shigo min clinic ba tare da izini na ba?
Me yake shirin faruwa ne?
Sakariya, tun ɗazu nake jiran ki ki kama ruwan nan, amma kin tsaya kina ɓata lokaci. Ke da ba isa aike ki ki da wuri ba. Daina murɗa min, kar ki lalata min, ban sa ki ba. Ki je ki haɗa min salat, in na fito da shi zan amfani. Saura ki tsaya shiriritan nan taki.
Mama.
Menene kuma?
Mama.
Menene?
Allah ya baki haƙuri. Dama zuwa ne na faɗa miki cewa har yanzu Hajji Andi bata fito daga ɗaki ba. Maybe tana jin haushin abin da ya faru ne jiya.
To bari in na gama sai in je in ji ko menene. Zan je in same ta.
Ta.
Me kuma je ki? In mutum bai zo ya hau ba su ce bai hau ba. Ya hau yana gumi ko ba su yaba ba.
Ha, Fulani. To ko ke fa? Inda kina motsa jikin nan ai da likita ba zai samu abin faɗa ba.
To ya na iya, tunda dai ya zama mun bala'i ai dole ne in yi ko? Amma in ba don haka ba, ni fa haka halitta na take. Ko in yi ciye-ciye ko kar in yi ciye-ciye, haka Allah fa ya yi ni.
Fulani, shi likita ya bincika ne ya gano cewa sigan da yake jikinki ya wuce na ƙa'ida. Dalili kenan ai.
To yanzu duk mutanen da ke duniyar nan da suke shan rake, duk cikinsu a ce ba wanda shugan shi ya ɗaga sai nawa.
Fulani, barin je in ɗauki abin da zan ɗauka.
Gaji, dan Allah, dan Allah, ki taimake ni ki daina yin wannan kukan. Ni wannan kukan naki in ban da ɗaga mu hankali ba abin da yake yi. Kar ki manta fa, jami'an tsaro suna nan suna iya abin da za su iya yi wajen gano jaririn nan.
Ba dole ba in ɗaga ma hankali. Tunda yaron nan ya ɓata, mai jami'an tsaron suka yi? Ba abin da suka yi.
Ba haka ba ne. Ki tuna fa, ni ina iya abin da zan iya yi akan gano jaririn nan. Jami'an tsaron nan suna iya iyawarsu wajen gano jaririn nan.
To menene na kuka? Kash.
Cika belt ɗin nan.
Yaya haka? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Badiya, kin ci amanata. Yarinya har ta ciki a gidana, amma ki kasa gaya mun. A ringa ɓoye mun.
Baban Yasmin, babu wanda ya ci amananka. Sila ma kai ne dalilin haka. Lokacin da nake tarbiyyar yaran nan kana ina? Sai yanzu da ka dawo, za ka zo ka tada min da hankali?
Kamar ni, ƴata ce wannan aika-aika kuma ki rufe mun.
Haba baban Yasmin, so kake ka kashe ta? Sai dai ka haɗa mu gaba ɗaya ka kashe mu, ka huta.
Ke, ko ki gaya min wanda ya yi miki cikin nan, ko ni na gurguza miki kafa.
Wallahi ba laifi na ba ne ba.
Ba laifin ki ba ne, laifin uban waye? Gaya min waye.
Ka bi mu a hankali, idan ka ba a hankali ni da kaina zan zaunar da kai in baka bayani.
Ba ke nake so ki gaya min ba, ki bata ta gaya min da bakinta. Gaya min waye. Ina jin ki.
Wani malaminmu ne ya yaudare ni ya zalunce ni da na san ne ta ban je wajensa ba.
Malamin ku? Ya isa, ya sunan malamin?
Fulani! Fulani!
Na'am.
Yi sauri mana da Allah kan lokaci ya wuce.
Gana ina zuwa. Ya haƙuri.
To ko kifa, ina Rayya kuma?
Rayya kuma. Da ita za mu?
Ni da ke kawai za mu tafi wajen shopping ba tare da 'yan rakiya ba?
To amma na ga ga security nan ai.
Eh, ko akwai security, amma da ya kamata ku da 'yan rakiya. Da Allah kira ta.
Rayya! Rayya!
Na'am.
Amma yaushe rabon da mu je shopping mu biyu? Tun Salma fa tana yarinya.
Ba gashi yanzu za mu je tare. Tuna baya shine roƙo.
Hajiya gani.
A'a. Ni da nake son in kira ki ki shirya, ashe ke a shirye ma kike gaba ɗaya.
Ai dama Daddy ya ce in shirya.
Ashe dama ka gaya mata tare za mu fita.
To sai me? Da Allah zo ki wuce mu tafi. Mu je mana. Mu je mana. Ya dai?
A ni ina yarinyar da muka zo da ita ne nan?
Au, Hajiya, yanzun nan ta yana ina tunanin wasu kayan ta tafi ta dubo.
Okay. Ni kaya ne duk ƙanana ai. Duk wanda na gwada sai in ga yayi kaɗan.
Ai, ke ɗin ce tubarkalla. Kin tuna wata mata da ake talla da ita wa ita Super Mama?
Haba Your Excellency. Dududu ni ƙibar ta guda nawa take.
Haka ne.
Ina ga in je in gwada wa'annan ko?
To je ki gwada, amma da Allah ki sauri don mu bar wannan wajen. Ku yi sauri da Allah.
Ko Allah sai.
Fulani.
Na?
Me nake gani haka?
Your Excellency, ba fa da yawa na ebo ba, kuma ka san mun dan daɗe ba mu zo shopping ba. Kuma wallahi wannan ko kaɗan babu siga ma a cikinsa.
Fulani, wai me yasa ke ba kya la'akari da abin da zai shafi lafiyar ki ne? Me haka?
Kai haƙuri, zan kula, yau ne fa ɗaya kawai. Kai sauri ka haɗa kaya kai lissafi.
Wai ina Rayya take ne?
Daddy, kaga kayan da na ɗibo. Kun kuma in je in ɗibo wasu.
Rayya, dare yayi. Ya isa haka, mu tafi gida kawai.
Ke? Wannan kayan fa?
Mommy, Daddy ne bai ce ni ma in je in ɗibo.
Alhaji. Ah, ka ce Rayya kawai na rako shopping. Za ki wuce ki je ki mai da shi ko sai na buge kan nan naki mai kama da shantu.
Haba Mommy, dan Allah, Daddy ne bai ce ni ma in je in ɗibo duk abin da nake so.
Ina faɗa kina bani ansa Rayya, ina faɗa kina faɗa ko?
Kin gane? Kin gani Fulani, abin da ya dace. Yanzu a haɗa wannan kayan, ke ma chocolate ɗin naki duk a haɗa gaba ki ɗaya. Gashi. Haɗa maza maza maza.
Ai wannan masara tana da tauri.
Manu manu.
Oga.
Wancan mutanen ba sa su faɗa gaskiya. Suna da taurin kai, ba sa su faɗa gaskiya.
Oga, ni fa ina tunanin mutanen nan ba su san komai ba akan ɓatan jaririn nan.
To ta yaya suka sani jariri ya ɓata? In ba da sanin su ba ne. A kowane sun sani.
To nan dai kuma abin da akwai ɗaurin kai kan.
Wani shirme ne wannan? Me kuke yi haka? Eh? Na zo na ba da rahoton ɓatan ɗana. Maimakon ga kun tashi tsaye akan maganar nemo yaro na, na zo na tare kuna ta hira. Me wannan?
Haba Alhaji, me yasa ka ga mana ɗawa nan ma?
Wannan ai shirme ne kuke yi. A hakan ne za a ga yaro na? In ba da rahoton ɓatan yaron a nan wurin? Sai in zo in same ku kuna hira? Kuna ta gurzan masara da baki kuna ta me kenan wannan kuke yi to? Eh?
Nan fa police station kake. Ya kamata ka san duk abin da za ka faɗa.
Ka ce police station? Amma ba kirikiri ba ne ko? Nan ba kirikiri ba nake aiko?
Kai, kai, me yake faruwa ne a nan haka?
Charles! Ni ne nan nake magana, Yakubu Kafi gwamna.
Alhaji, ba ma son hayaniya a nan.
Au, hayaniya ma nake? Ɗana ne fa ya ɓata, na danka amanan nemo yaron nan a nan wurin, sai na zo na tarar da su suna ta gaguyan masara kamar tsofaffin burai. Suna ta hira a tsakaninsu. Me kenan wannan suke yi a nan?
Malam, idan ba kai hankali ba, zan kulle ka yanzu a nan. Idan hayaniya kake buƙata, ka fita can waje ka yi, amma ba a nan ba.
Yalla bai, ni ba hayaniya nake yi ba. Kamar yadda na faɗa, yaro na ne aka sace. Na zo nan na danka alhakin nemo yaron nan a kawo.
Sai na zo na tarar suna ta hira a tsakaninsu.
To amma ta haka za ka ga ɗan naka? Ka zo kana tawa ma'aikata na hayaniya? Tun da muka samu rahoton nan mun kasa zaune mun kasa tsaye. Amma ka zo nan kana mana faɗa. To shikenan, tunda kai ka fi mu iya aiki, bari mu dakata da binciken a nan. Kai sai ka zo ka ci gaba.
A'a, yallaɓai ai haka. Ni ba ɗan sanda ba, na tafi bincike?
To tunda ka san haka, ka bar mu mu yi aikinmu. Kuma kar ka sake zuwa nan kana mana faɗa.
Ni ma abin da ya sa ranka yaɗe. Tun da aka sace yaron nan, matata ba yadda take. Ba ci, ba sha, ba ta bacci. Ita ma kada in rasa ta.
Malam, Allah zai bayyana shi.
Amin. Kai, Allah shi kyauta. Allah shi kyauta.
Amin.
A yi haƙuri ranka daɗe.
Yasa, ka ga wani mutum hada haci. To, na wannan nemo sanitizer.
Your Excellency, ka ji abin da ya fara majalisa ko?
Me ya faru?
To, Your Excellency, mutanen nan su Yakubu Liman sun shiga sun fita kai sun ma hana hayaniya suka tayar. Suka hana ma a gabatar da ma kudirin ma a tattauna shi a majalisa.
Serious?
Exactly, my deputy governor.
Don Kunkuru, you must do something fast about this.
Dole ne ranka ya daɗe, my deputy governor. Dole ne, amma ka san muna buƙatar majority na 'yan majalisa. Ranka ya daɗe, aiki yana hannunka.
Karka damu. I know what to do.
To Your Excellency. To Your Excellency.
Eh, yanzu ma daga police station ɗin nake. Na je na tambaye su, na ji shuru-shuru har yanzu ya magana yaron nan.
Yaya ake ciki? Allah dai ya sa a gan shi.
Eh to, har yanzu dai suna bincike. Don sai da na je ma na buɗe masu wuta tukuna.
Insha Allah za a gan shi. Ni dai abin da nake so ka dinga bani update akan lokaci-lokaci.
To shi kenan ranka ya daɗe. Zan riƙa sanar da kai duk abin da ake ciki.
Na gode.
Na gode sa.
Gaje, ki yi haƙuri ki daina kuka. Don Allah, Allah zai bayyana shi. Ki daina kuka.
Anti, ki daure ki sha ruwan nan ko za ki ji sanyi a jikin zuciyarki. Ki yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salamu Alhaji, sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannun ku dai.
Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ashe abin da ya faru kenan.
Wallahi. To ya za a yi?
Allah ya bayyana shi.
Amin.
Sannu da zuwa.
Sannu gaji. Na gode. Na gode ƙwarai.
Haba ciyama, haba ciyama, ai sai kai min waya cewan kana zuwa saboda gudun samun saɓani, ai da sai in jira ka a ofis.
Ya zama waya? Labari ne na samu mara daɗi, na kasa samun nutsuwa har sai da na biyo ka.
To wani labari kuma ka samu yanzu?
Na samu labari cewa kun zauna da yan anguwan Badala da yan anguwan Yamma. Har ma kun shirya dab dab da dab yadda za ku riƙa ba su wuta kowace rana.
To yanzu wannan ne ta maka da hankali ka zo a fusace? To in dai wannan ne kwantar da hankalinka, ni da na zabga musu kuɗi, kuɗi kun ba ƙaramin kuɗi ba, wannan sun ce ba za su iya biya ba.
Kai kana za su iya biyan wannan kuɗin da na gaya musu ne?
Ta ba zai daga mu hankali ba, kai ka san nawa na kashe a harkar majar nan.
Ni ko na san haka. Amma kana ganin cewa ni zan iya barin wani harkan taɓare? Ni? In bar wani harkar zalala ta haba, haba. Ka in dai wannan ne, kwantar da hankalinka, zo ka shiga mota ka tafi.
Alhaji Buba Halilu, ka ci dubu sai ceto. Ci gaba da sasa a duhu.
Ba komi. Allah shi kai ka lafiya.
Haba, hankali na da ya tashi.
Allah shi kai ka lafiya. Na gode.
Abin da ya sa na tara ku a nan gurin ba wani abu mai tsawo ba ne. To cut it short, I want us to be allies. Tsakanina da ku yanzu babu ɓoye-ɓoye. Don haka in kun amince, zan ba kowannen ku 20 million naira. Su kuma waɗanda suke ƙarƙashin ku, we'll see what to do for them.
A ba mu lokaci mana don mu je mu yi shawara.
To.
Ƙwarai kuwa.
My Deputy Governor sir, I think a ba mu lokaci ɗin mu je mu yi shawara mu gani za mu ɓullo wa abun.
Kamar kwana nawa zan ba ku?
Kuna ganin a ba mu kwana 3 yayi?
Eh, a yayi.
Members?
Yayi, yayi. An ba ku kwana 3.
To, shikenan. Mun gode.
To ba damuwa. Yawa, na gode. Your Excellency, you kept me waiting.
To ai gashi nan na zo. A. Rayya, zo mana.
Ke, wannan wani irin shashanci ne? Da Allah maza ki je ki cire wannan kayan na jikinki.
Hajji Andi ne fa ta aike ni.
Da Hajji Andi ta aike ki sai ta ce ki saka wannan kayan ki fita da su? Maza ki je ki cire su.
Rayya, ɗauko min jaridan nan.
To Daddy.
Yawwa. Rayya?
Ke, ni sa'ar ki ce ke tafiya kike mun un'une? Ta Allah gafara can, ki je ki canza wannan kayan kina tafiya busasshiya da ke sai ka ce ta kanda.
Wai me yasa kika yi matsawa Rayya haka ne?
Duk fa abin da kake tun ɗazu kallon ka nake. Sai faman banta kake da kallo, duk inda ta bi kana banta. Ni fa ban gane maka ba fa. Ban gane inda ka dosa ba.
Wato Rayyan ne sai tana tuno min da lokacin da na aure ki. Lokacin kina yarinya, kina ƴar siririya kamar ta. Wato ina ma za a mai da lokaci baya. Yanzu gashi duk kin yi ƙiba. Ina ma za ki koma siririya kamar Rayya.
Ta!
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya, ina kwana?
Malam Nazifi, ba a shiga class ba ne?
Wallahi ban shiga ba. Wata muhimmiyar magana ce ta kawo ni. Ya sa na ce bari in zo in same ki yanzu.
To, wace irin magana kenan?
Hajiya, akan maganar albashi ne. Har yanzu na kasa fahimtar.
A'a, ba a tura maka kuɗi ba ne, Malam Nazifi?
An tura min kuɗi, amma na kasa tantance cewar shin na wannan watan aka samu ko kuma na wancan watan da ya kwana 48 ba a biya ba.
Dakata Malam Nazifi, don Allah ni ba na son rashin godiya Allah wallahi. Ina laifin wannan ma da aka samu aka tura maka, ai sai ka gode ma Allah.
Ba maganar rashin haƙuri ba ne, magana ce ta ƙa'idar da aka shimfiɗa tun farko.
Akan cewar za a dinga biyan salari a duk ƙarshen wata. Kin ga ko ya kamata a ce an martaba wannan yarjejeniyar.
Dan Allah Malam Nazifi tsaya. Mutum dubu nawa ne suke neman wannan aikin ba su samu ba. Amma kai ka samu kullum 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 sai ƙorafi. A wannan rashin godiya Allah ne.
Ba maganar ƙorafi ba ne Hajiya. Magana ce ta ƙa'ida. Sanin kanki ne ya zo a cikin hadisi cewa.
Ba Allah Malam Nazifi tsaya. Tsaya dan Allah Malam Nazifi. Ni ban kira ka kai min wa'azi ba. Ko da ka shigo ni kaga ina aiki ne. Ka tashi ka koma class. Idan na gama abin da nake yi zan zo in same ka.
Shikenan. Sai kin fito. Bi salam.
Salma! Salma!
Na'am mama.
Zo da Allah ki taya ni dubawa. Wai dama haka ne wannan ƙiban?
To ai, mama, gani nake madubin ma ya ƙara rage miki ƙiba fiye da yadda muke ganin ki a zahiri.
Kina nufin na fi haka kenan?
Mhm. Kin fi haka sosai ma, kin yi na irin buhun nan. Ƙaton buhun nan. Babban nan.
Eh, na gane babban buhu.
Yauwa, wanda ake kawo mana ake zuba mana su a store, buhun shinkafa. To irin su sak haka kike kama.
Yayi daidai fitsararriya mara kunya. Wato ni ce ma nake kama da buhu ko? Dan Allah fice ki bani guri, tsararriya kawai. Ma fa yarinyar nan gaskiya ta faɗa.
Class, na muku test. Majority daga cikinku sun faɗi min test. To this is the last time wanda zan sake yin test ku faɗi min irin wannan. Kun ji ni ko? Kun ji ni ko? To, let's go. Kowa ya ɗauko littafin sa mu je.
Morning, sit down.
Ranki ya daɗe, wato da alamun dai kin shigo duba ni kenan.
Ba kai na shigo gani ba. Class. Wannan ce sabuwar malamar ku. Sunanta Safara Unura. Ita za ta ci gaba da ɗaukar ku da duk subject ɗin da ake muku. Kun gane? Ba Malam Nazifi ba.
Amma wato ainihin ranki ya daɗe, na kasa fahimtar me yake shirin faruwa.
Ai ba za ka fahimta ba. Malama Safara'u, sai ki ɗaura daga inda Malam Nazifi ya tsaya, kin ji? In an tashi break ki zo ki same ni a office.
Amma ranki ya daɗe.
Follow me.
Class, sunana Safara'u Nura. Ya kamata a ce kafin mu ɗora darasi mu sassan juna.
Haba ranki ya daɗe. Ai ko ba komai ya kamata a ce kin tsaya kin saurare ni domin ki ji abin da nake son tambayar ki.
Kai ya sunanka? Kai fa?
To ai na tsaya yanzu. Ka gaya min abin da za ka gaya min.
Laifin da na aikata ne ban sani ba, wanda ya sa kika ɗauki irin wannan tsatsauran matakin a kaina.
Da Allah dakata Nazifi. Ni fa wannan harkar business nake yi. Kuma kuɗaɗe na na zuba a ciki. Don haka ba zai yiwu ka zo ka dinga caza min kai ba.
La haula wala quwwata illa billah. Yanzu ranki ya daɗe, akan na tunasar da ke kan maganar biyan haƙƙi akan lokaci. Shine kuma sai ya ja mun silar rasa aikina.
To ai duk maganar biyan albashi ma ya ƙare. Ka je wata makarantar ka gani. In zaluntar ka nake ai za ka je za ka gani. Amma ba wannan makarantar ba.
Hajiya, digiri ne da ni fa. Wannan yarinya kuma da aka kawo ta makarantar nan da wahala in ta samu ko da NCE ta kammala. Amma yanzu Hajiya a ce ita za ta iya kula da ajin nan da ɗaliban da yake cikinsa.
And so what? Ai idan angulu ta biya buƙata, zabuwa sai dai ta tafi da zanenta. Ta fiye min kai, saboda ita duk abin da na bata ansa za ta yi, ba wani ƙorafi.
Ba komai. Yanzu dai a taƙaice kina nufin an sallame ni daga aiki kenan.
Ƙwarai da gaske ma kuwa.
Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Inda hali zan so a bani a rubuce.
Ok, ka biyo ni ofis sai ka ansa.
Babandi,
Ranka ya daɗe.
Me yasa mutane suke ƙoƙarin barin kamfaninmu ne su koma kamfanin wutar lantarki?
Ranka ya daɗe, abin da yake faruwa, mutane suna ƙorafi ne akan wannan wuta tamu ta maja ba ta ɗaukar abubuwan da suke amfani da su.
A'a. Waɗannan abubuwa ne suke amfani da su?
Ba ta ɗaukar firiji, ba ta ɗaukar hita da dutsen guga da sauran abubuwan da yake jan wuta.
Ok. To me shawararka yanzu?
To, shawara dai a tunanina yanzu dai abin da ya kamata a yi, a samu a ƙaro injinan da za su ba da wutar fiye da ta da. Ina ganin aka yi haka to an yi maganinsu.
Babandi, wato mutane ba sa gane yanayin kasuwanci. Amma ba damuwa, na yadda za a ƙaru. Amma ba sai mun ƙara musu kuɗi.
A'a, wannan ba matsala. In dai an ƙaro a ƙara musu za su biya.
Daga 100 koma 300 koma 400. Ya danganta da irin yanayin jan wutan abin da kake amfani da shi.
To kaga idan aka yi haka an yi maganin surutan da suke yi kuma an kashe bakin tsanya.
Ha, yanzu ne za su ga sabon samfurin business.
Gaji, don Allah ki daina wannan kukan haka. Gaji, ciwon zuciya ba ƙaramin abu ne ba fa. Yanzu duba cikin 'yan kwanakin nan dukkin bikin zabge gabaki ɗaya. Ki haƙuri.
Shekara nawa muka yi muna neman aihuwan nan, sai yanzu kuma da Allah ya ba mu shine za a zo a raba mu da shi.
Gaji, ina so ki gane wani abu. Duk wani mai faɗa a ji a garin nan fa ya shiga maganan nan. Ni kuma na san tun da aka yi haka dole sai an ga jariri, za a gan shi insha Allahu. Za a gan shi. Ki kwantar da hankalinki. Alo?
Ina magana da Alhaji Yakubu Kafi gwamna ne?
Eh, ni ne. Waye yake magana?
Daga nan gidan kula da marayu ne.
A'a. Alhamdulillah. Na'am. Ni na sani. Dole tun da gwamnati ta shiga wannan magana za a ga jaririn nan. Na gode, ga nan zuwa. Zan zo yanzu nan. Eh.
Me ya faru?
Daga gidan marayu yanzu aka bugo min. Yaron nan jaririn nan an gashi.
An gashi? Alhamdulillah.
Na faɗa maki.
Sannun ku da zuwa. Alhamdulillah.
Adalla.
Sannu.
Sannu sannu.
Ɗazu-ɗazun nan aka samu rahoton an same su. Shine muka je muka taho da su.
To madalla. Ina suke?
Ina zuwa. Lami!
Alaikum salam.
A'a, yo wannan ai mace ce, ranke daɗe, wannan mace ce. Ni nawa ai jinjiri ne.
Kai naka namiji ne fa ko?
Haka yake.
Gaskiya ne, wannan mace ce. Mayar da wannan ki ce Jummai ta kawo mana namijin nan.
Shi ne namun ai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To, shi ne. A'a, a'a, a'a. Wannan ai ba ɗana ba ne ba. Ba ɗana ba ne wannan. Wannan ai yayi wata 3. Nawa jinjiri ne fa.
Kai naka ɗanyen goyo ne kenan.
Shi ne fa. Wannan ba ɗana ba ne ba. Ranke daɗe, kuma su biyun dama aka samu?
Su kenan waɗanda muka samu yau. Sai haƙuri. Ki yi haƙuri a yi ta addu'a. Allah ya bayyana su. Allah ya bayyana muku shi. Insha Allahu za a same shi.
To, masha Allah. Ɗauki shiga mota.
Alhaji.
Na'am.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna. Wayyo Allah na.